In banda Ubangijin Musa da Haruna, ba wani mahaluki da Allah zai saka jam'iyyar PDP mutanen da suka amfane ta, suka ci gajiyarta, suka keta mata haddi, suka tozarta ta. Yau muka haɗu mu da muka rage a jam'iyyar PDP, muka je makaranta allo, muka yi tabayyada a bayan hannunmu kafa 71, muka buga a turɓaya toka, muka ce ɗaya bayan ɗaya Allah kai musu hukunci mai tsauri. Yau gashi a gabanta a gaban su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya kamo shi, shugaban wannan gwamnatin da ya tsuguna haife ta. Abba yana gana masa azaba kala kala, ta saba daban, ta yamma daban. Yau Alhaji Atiku Abubakar shi ma muka ce zai ka za ka gani. Yau Allah ya kuma da Obasanjo ya ƙwace ADC, ya ce Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau addu'an nan mun nufe ta da mai girma shugaban kasa, zaluncin da yake wa jam'iyyun adawa. Kuma anan nake shawarta Abba, Abba ka fi kowa sanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka ebi makiyansa, yau za ka yi amfani da su ka wofintar da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kana wani ɗori ɗori wai an jibge jami'an tsaro a gidan gwamnati da ba a ta jibgiya ba, ka tsaya kana na kusani. Alhaji, ko ka tafi ko ka zauna wajen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina tabbatar maka ya zana maka ritaya ta siyasa. Ba wani mahaluki da ya isa ya sasanta ku. Maslahar wannan rigimar, ina tabbatar maka ka fita ka koma jam'iyyar APC. Duk wannan rikicin da ake bai kai na riba ba, da mai gida da yaransa. Yau ɗauki ba daɗi ake a cikin wannan harkar, kuma har kuke mana wani surutu na Alhaji. Wannan rigimar kama kaɗan ma kuka fara gani.